Salamu alaikum, shakka babu bako da sallama aka san shi. Albashirin ku al'umma maza da mata, ɗauke muke da kayan talla ga mai buƙata sai ya saya. Da gashin Palace Katsina shine ɗauke da sabon majigi domin nishaɗantar da ku. Kacici kacici ga ma'abota kallon fina-finan Hausa. Wani suna ne maza da mata ke rugu kuwa faɗa? A ƙauye akan kira shi da Indo, a birni kuwa akan ce tabariki mai jan kallabi. Cabdi Jan, amsar tana gare ku, ji kuma yana gare ni. Zan kilga uku idan kun bani gari in faɗi. Ɗaya, biyu, uku. Amsar ita ce Aishatu. Aishatu.
Bai dace da ke ba kwata-kwata. Ke da shi haɗuwar ku ba haɗin alheri ba ne.
Dama abin da ka zo yi kenan, Sa'idawa masu bacci da ido ɗaya. Kai yanzu duk a cikin garin nan ba wanda ka sa wa ido sai Aisha.
Na tafi ba zan zauna ba.
Aisha zo dan Allah.
Na tafi ba zan zauna ba. Ni Aisha ta yau zan barka, ni da kai mi ban kwana. Laifin da kai na yafe, Aisha tana tafi ba dawowa.
Aisha ta yaki mazauna, Aisha zo dan Allah. Ya ni yau na tuba, Aisha ki taho mi zaunawa.
Aisha. Aishatu. Zuke kere yarinyar da samari mabusa algaitar zamani suka bushe wa kunnuwa har irin ta mai gani ɗaya ya daina gani. Duniya ta lasa mata ɗanɗanon zuma mai daɗi, ta yi fatali da tarbiyyar mahaifinta kafin ya rasu, ta biyewa shagwabawar da mahaifiyarta ta yi mata, ta biyewa samarin birni. Aishatu.
Ina so a haɗa an ƙarƙashe, a mutu a lalace, ga abubuwa nan na kayan shaye-shaye duk an zuzzuba a ciki.
Idan ta ya fara gani a daidai lokacin da ta yi karo da kamilin saurayi Ibrahim Mai Shinku.
Duk abin da ka aikata wata ran shi za a yi ma. In yau da rata kai, kai ma ai za a yi ma. Zance na babu shakka wata ran za kai na dama. Bye bye sai wata rana, Aisha tana tafi ba dawowa.
Aishatu, shiryawa Aminu A. da Gashi, rubuta labari da tsarawa tare da ba da umarni daga hasken darakto fasihi ma'abocin hikima da ɗaukaka Aminu Manar ke Iza.
Na ce ki yafe mini laifin da na yi, na yi tuba. Ki taho mana zo mu zauna, in mata zo ki duba. Zan so ki yarda da ni, zance na yana da riba. Aisha ta zo dan Allah, ni da ke ban so mi badawa.
Aishatu, Aishatu.
Tana ɗauke da ƙwayar cutar nan wato HIV.
A je a lalace gaba ɗaya. Ni wallahi ko nawa ne zan bayar a kashe a harkar nan.
Kina ɗauke da cutar ƙanjamau.
Aishatu, Aishatu.
Nan ƙaura, kai dai har abada ba za ka iya zama kai shiru da bakin ka ba, sai kai ta surutu kamar ka haɗi radiyo.
Abu ne ɓata min rai. Yara ne muka gama kallon ƙwallo da su.
Ya gode alaita
Amma daga samun mukami kaje mu za su jefa. A wannan ƙasar fa aka je ɗan ƙwallon ya sai masallaci ya bashi sadaka. Kowa yake sallah. Kaga yan wani malami da taɓa yin dai ba na kwangila ba. Bismillah. Bismillah.
Wannan magana ce ta ku.
Eh, wallahi ubanta.
A'a.
Rai da ne ya ɓaci. Shi yasa na ɗauko zancen.
Ai kankana ce.
A'a, ba ni ina rabuwa da irin waɗannan kayan lambu ne. A fadama aka yaye ni fa.
Ai ƙaura, an gaya ma.
Eh.
Akwai wani sarkin noma, saboda tsaban noma hannuwansa suka ƙare.
Eh. Saboda ka san kankana.
Oh.
Kankana ce. Ai ita ce uwa albarka. Nan duk abin da ka gani a jikinta magani ne.
Na'am.
Eh, ita kankana duk abin da ka ga a jikinta magani ne. Saboda ya zo hadisai ai da littattafa.
Allah sarki.
Idan mutum ma ta kai, bari an gaya maka kakat. Kakat. Idan mace bata da lafiya, abu ya kai za a yi mata tiyata, to kar a je a yanka ta.
Na'am.
Eh, a samu kankana a ba ta sha, an Allah ta warke.
Wani zancen an gaya ma shi ma sai ga kamar ƙirƙira akai. Wata shekara fa a nan ƙofar Nasarawa, gindin bakin gidan Murtala, akwai wani bawan Allah a nan Mubi yake.
Eh. Ina sauraron ka.
Shehu. In gaya ma shehun nan ya kawo kankana, yara sun tsammani kabewa ce, saboda sun ga babbar sallah ta karatu.
Eh. Naji.
Ya fito da kankana, ya yanka ta ɗaya, ya yanka ta biyu, ta uku kawai yanka da zai sai ga manomi ya zama jaja wadda fatanyarsa a hannu ta noman kankana.
Mutumin bara ne. Eh, dan bara ne, na san shi.
To, na'am.
Ai in dai kaga mutum a cikin, to yanzu haka bara fa ba a haihuwa. Sai dai a fasa kankana kwaf sai mutum ya bullo. Eh, haka suke yi, haka ake yi. Saboda akwai shekarar ma da Allah ya aiko da irin ruwan nan na damuna ya dinga kada katanga. Mai girma sarkin bara ya ce to kar wanda ya je shi ya ɗebo ƙasa. Tunda dai ƙasar ta riga aka tayar ta hwadi, to yanzu kowa ya katanga shi da kankana.
Akwai wasu 'yan kuɗi da na ƙyalla ido na gani a gun mai ɗaki na.
Eh.
'Yan kuɗin nan so nake laɓaɓa in saɗaɗa in mata hikima in karɓe su in sana'a.
To shawara mana.
To yanzu sana'ar da zan yi nake so.
Haka kuma ya kyautu mace in zai kasuwanci. Eh, kasuwancin da in an gan shi a tabbatar da iya samun lada.
Na'am.
Eh, kar kai kasuwancin da yake cutar da jama'a, haramun ne. Ka ji ko?
Na'am.
Ka sayo kankana.
Kankana?
Saboda ita kankana da kake kallonta, ka saye ta lada, ka sayar lada, ka ga an saya lada, ka ga ana la'ada lada. A zo a wuce ta gaban ka lada, ka ga ana sha lada. Ka ga mai noman ta lada, shi ma wanda ya noma lada.
A'a.
Eh, wanda ya lodi a mota lada, wanda ya sauke lada, wanda ya jawo motar lada.
To. To shi kenan.
Saboda ma ina son in gaya maka darajar kankana. Yanzu likitoci sun gano ita ake rubutawa an kaje asibiti.
Na'am.
Eh, a ce ka sai bi da rana, bi da magariba, bi da daddare. Kuma ta fi kowane irin magani sauƙi.
Kuma ɓawon shi ma magani ne.
A'a, laifi ne da shi.